Kyakkyawar alaƙa, babi na 7. Bismillahirrahmanirrahim. Please Hamma, ka sauke ni, kaga akwai mutane a waje. Da shagwababbiyar murya ta yi magana. To ina ruwana da mutane, ai matata na ɗauko ko? A'a, ni dai ka bar na yi tafiya da kaina. Sauke ta yi, amma duk da haka sai da ya riƙe hannuwanta. Suna shiga ɓangaren ya ce, wa umma na, gaskiya yaron yayi kyau. Murmushi ta yi ta ce, wallahi yau ɗin nan kawai na ji ina son yin yammaci a nan. Shine na sanya su Zaituna su gyara, har ma bata sani ba. Lallai na yarda da soyayyar ummu na ga Habis, wato jikinki ya faɗa miki zan zo ko? Murmushi ta yi tana zama kan kujerar. Ummu na, a matsa nake fa wallahi, tunda na barki a wahala nake kwana. Kila yau na sake miki wani cikin. Hankali kwance yake magana. Au, ai na yi tunanin ka fushi da Salma tunda har ka tafi ba tare da ka yi sallama da ni ba, ka manta da kyakkyawar alakar da ke tsakaninmu. A ja wannan maganar a gefe please. Ya gama maganar yana ɗaga ta sama. Please Hamma, ka yi a hankali da ni don kar ka je ka aikata na gaske, don ciki na nan bai fita ba. Rikon da Yarima ya yi mata ya sanya ta kasa karasa magana. Da gaske kike umma na, cikin nanan? Da zallar farin ciki da mamaki Yarima yi tambayar yana ƙara runguma Salma a hankali. Ta gyaɗa masa kai alamar i. Murmushi ya sakar mata mai kyau ya furta, alhamdulillah, ina godiya ga Allah da ya sa cikin nanan. Insha Allah zan lallaba ki. Ga maganar ta yi daidai da shigar su bedroom. To fa abin ya girmama dan Yarima da Salma, Ali ya ga Ali ne. Ya soyayya sun gwada wa junansu, haka kuma suka murji juna yadda ya kamata. Amma an yi komai cikin natsuwa da lura, ba saurara wa juna ba sai da suka ji ana kiran sallah. A gaggauce Yarima yi wanka sannan ya fita masallaci. Ita din ma Salma wanka ta yi ta yi sallah. Yunwar da ta ji ya sanya ta zama gaban abincin da aka kawo masa ta zuba cikin filet, ko jiran Yarima bata tsaya ba. Yarima kan bai shigo gidan ba sai bayan yayi isha'i. A kwance ya samu Salma da alama bacci za ta yi. Sannu da dawowa Hamma, Salma ta faɗa tana tashi ta zauna. Yawa umma na, har kin kwanta? Eh Hamma, bacci nake ji wallahi. Tam amma a tashi a bani abinci. Yarima yayi magana yana kwaikwayon muryarta. Tashi ta yi tare da jawa flask ta fara zuba masa. An gaida umma na, bana son ki bacci da wuri har sai na kammala. Kai Hamma, don Allah yi mana. Haka Yarima ya yi ta ribar ta har sai da ya kammala cin abincin, ita ta taimaka masa ya kwashe kayan zuwa kicin. Sannan suka nufi bedroom. Babu abin da Yarima ya yi mata don ya san ta gaji, rungumar ta kawai yayi suka yi baccin su. Washe gari bayan sun yi break suka yi wanka sannan suka ci gaba da soyayyar su. Ƙarfe 4 Yarima ya umarci Salma ta shirya su zaga gari. Sosai ta ji daɗi aiko cikin sauri ta shirya, sai da suka biya suka gaida iyayensu kafin suka tafi. Sun zaga gari sosai har sun kamo hanya za su ko cikin gari. Salma ta riƙo hannunsa tare da mayar ta fuska. Lafiya ko ummuna? Cike da kulawa Yarima ya tambaya. Hamma, mu je wajen rafi please. Wajen rafi? Ummuna da mamaki ya tambayar. I Hamma, me za mu yi a rafi kuma yamma ta yi gaki baki ɗaya ba? Please Hamma, wajen ne yake sanya ni nishaɗi. To amma ba yau ba, sai dai zuwa gobe, dan yanzu yamma ta yi, daɗi ne ya kama Salma. Jin Yarima ya amince gobe za su je wajen rafi. Daga nan gida suka yi ɓangaren Hajji suka ci abincin dare. Ba su koma ɓangaren su ba sai ƙarfe 8. A gajiye likis suke, don haka suna shiga Salma ruwa ta watsa ta yi kwanciyar ta. Ganin haka da Yarima ya sai ya bar da kai don baya son takura ta. Gari na wayewa ƙarfe 4 suka nufi wajen rafi. Shimfiɗu na alfarma aka yi wa wajen da suka zauna. Lalle ya lura Salma tana farin ciki da zuwa rafi, musamman yadda take ɗaukar ƙananan duwatsu tana jefawa a ruwan suna cewa tsalundum. Da sun fitar da wannan sautin sai da saki murmushi. Suna wajen har ƙarfe 6 sannan suka koma cike da farin ciki. Yarima ya kammala hutunsa. Ranar da zai koma bai tsaya wajen Hajji ba sai yayi wajen mai martaba, don har ga Allah so yake tafi da Salma, yana tsoron Hajji ta hana shi tafiya da ita. Shi yasa ya nufi wajen iyayensa maza. Ya koyi sa a Hajji da Yawura ma suna wajen suna tattauna. Zama ya sannan ya fara gaisar da su cikin ladabi da cikakkiyar fara'a suka amsa masa. Ganin Hajji ya sanya ya yi shiru da faɗar ƙudurinsa. Ya aka yi ne Hafiz? Babu Waziri ya yi tambayar cikin kula. Am dama cewa ne idan Allah a bar ni in tafi da ummuna wajen aiki na. A kunyace ya gama maganar. Murmushi Babu Waziri ya yi irin ta manya ya ce, banda abinka Hafiz, dan zaka tafi da Salmar Har sai ka tambayi izini? Ai Salma matar ka ce, kana da ikon zuwa ko ina da ita. Abinda na gani kenan Waziri, ni na ma rasa dalilin da tuntuni bai tafi da ita ba. Mai martaba ne ya furcin yana kallon Yarima. Kafin Yarima yi magana, Hajji ta riga shi da cewa ni na ce ya bar ta gida har ta ƙara girma, tun da dai san har yanzu Salmatu yarinya ce kuma bata saba da zama ita ɗaya ba, wannan ne dalili na. Wannan ba hujja ba ne Hajji, ki bashi matarsa ya tafi da ita, kowa da haka ya saba. Babu Waziri ne yi magana. Ni ma abin da nace kenan tun kwanaki, amma Adda take yadda. Dan Allah ki janye hukuncin nan zuwa yanzu, kowa ya san akwai kyakkyawar alaka tsakanin yaran nan. Mu dai fatan mu Allah ya ƙara haɗa kansu. Amin, suka amsa gaba ɗaya. Gyara zama Hajji ta yi sannan ta fara magana. Da farko dai dole sai ya bi sharaɗai na, domin ba zan bashi ‘yata ba ya yi mata mugun abu. Ta iya yiwuwa ganin ido yasa baya mata komai. Sharaɗai suke matakar na ga canji akan yadda na baka Salma ta fannin komai, ba zai kuma tafiya da ita ba. Sannan ka tabbatar kana kula da ita fiye da yadda nake yi. Murmushi Yarima ya ce, Hajja, na yi alkawari zan kula da ita fiye da tunani. To Allah ya bada nasara, amin. A haka suka gama zaman cike da farin ciki. Yarima ya bar ɓangaren, ko da ya koma zaune ya samu Salma tana game a wayarsa. Kyakkyawar runguma ya yi mata yana faɗin, Ummu na, Hajji ta ce in tafi da ke. Da gaske Hamma? Ta yi tambayar tana ƙara shigewa jikinsa. Imana, bari na haɗa kayan ki yanzu. Ya ƙara yana zama riƙon da ya yi mata. Da kansa ya haɗa mata duk wani abu da za ta buƙata. Ƙarfe 12 suka gama shirin su. Salma fa da ta tabbatar tafiyar da gaske ne sai ido ya raina fata, inda ta fara kuka don gaba ɗaya gidan tun daga kan iyaye har yayyinta da 'yan uwanta tana da kyakkyawar alaka da su, musamman da za ta rabu da Hajja. Ita da bata taɓa yin kwana ɗaya ba tare da Hajja ba, yau ita ce za ta tafi wani garin da sai ta yi wata bata ga Hajja ba, ai sai ta ƙara sakin kuka. Da ƙyar Hajja ta lallashe ta tana faɗa mata wannan shine aure. Hajja tana ganin tashin motar sai da ta ji hawaye, don ko kaɗan ba ta so rabuwa da Salmar ta ba. A haka suka tafi. Wannan karan direba ya ja motar Yarima sai aikin lallashi yake. Mota biyu suka yi duk da nasu Zaituna da za su riƙa taimaka mata da aikace-aikace. Ba su isa garin Bauchi ba sai ƙarfe 2 da mintuna, don tafiyar da motar da ke kamar kar ta tafi haka Yarima ya umarci direba don kar a yi masa asarar cikinsa. Sakin baki Salma ta yi ganin unguwar da suka shiga. Unguwa ce ta masu kuɗi, babu ƙaramin gini a layin, gini ne na gani na manyan masu kuɗi wanda duniya ta san da su. Bata gama mamaki ba sai da suka yi hon a wani katafaren gate. Da gudu gateman ɗin ya wangare ƙofar suka shiga ciki. A farfajiyar gidan suka yi fakin motar inda aka tanadar domin motoci. Kafin Yarima ya buɗe ƙofar har masu yi ma gidan hidima sun zagaye wajen suna jiran fitowarsa. Salma ta sauke ajiyar zuciya ganin yadda Yarima ya wani haɗari kamar wanda bai taɓa dariya ba. Gilas ɗin motar aka ɗage kawai ya ba da umarnin su nuna wasu Zaituna ɓangaren su, shi kuma kiftawa da bismillah har sun ɓace. Sannan Yarima ya riƙo hannunta tare da yin kiss ya ce, Ummu na, I love you. I love you too, ta faɗa da kasalalliyar muryarta. Allah ya kawo ki gidan Hamma, yanzu ne zaki tabbatar kin shiga rayuwar aure. Wannan gidan domin ki na gina shi. Mu je ciki ga tsarin da komai. A hankali yake mata magana. To kawai ta amsa. Dan kansa ya buɗe mata motar ta fita, hannunta na cikin nashi suka shiga. A haɗaɗɗen falon suka yada zango, duk da a gidan sarauta ta taso kuma suna da komai na morewar rayuwa. Haka bai sa ta rasa ganin kyawun gidan da haɗuwarsa ba. Wanka Yarima ya yi mata don ya lura akwai gajiya a tattare da ita. Shirya ta yi sannan suka koma falo. A lokacin har an kawo musu abincin da ya yi oda daga wani hotel. Kaɗan Salma ta ci ta ce ta goshi don zazzaɓi ne ke son rufe ta. Da Yarima ya lura da haka sai ya bata paracetamol sannan ta kwanta. Lokacin da ta tashi zazzaɓin ya sauka, don haka sai ta ƙara zagaye gidan ta shiga inda bata shiga ba ɗazun. Sosai gidan ya yi mata kyau sosai don yana da wata kyau na ban mamaki da aka tsara shi. Yarima ya cika alkawarin da ya ɗaukar wa Hajji na kula da Salma, shi yasa ta yi wani irin kyau, fatar ta har wani santsi yake, ga cikin ta da ya fara fitowa yayi matukar mata kyau. Dan yana da wata 6 kenan, kullum sai ta yi waya da Hajji suna shan hira kamar ba su yi nesa da juna ba. Salma ce zaune a falo da misalin ƙarfe 4 na yammaci, duk ta kosa Yarima ya dawo, don har lokacin dawowarsa yayi ya wuce, tana son ya dawo ya siyo mata awara. Dan shi take jin ci. Zaune ta yi gabansa tare da ƙara narke fuska, ji take kamar za ta rungume shi. Ƙasa ta yi da murna cikin sigar jan hankali, haba prince, ka yi min magana muna ko zan samu kwanciyar hankali. Yau fiye da wata ɗaya kenan ina zuwa ofis ɗin nan ka hana a barin na shigo. Gama maganar ta Tana masa far da ido, kallon banzan ya aika mata cike da takaicin halinta kamar ba zai yi magana ba. Sai kuma ya ce, ke Nuwaira, ta shi fitar min daga ofis ko na ce ina da buƙatar ganin ki ne? Tuntun na faɗa miki ina da mata, ko su kike ki sanya ni yin abin da ban shirya ba? Fuska ɗaure Yarima yi maganar yana har haɗa takardun da ke baje saman teburin gabansa, domin ya san yanzu hankalin Salma ya gama tashi tunda har ya gota lokacin komawarsa gida. Bai kalle ta ba sai ɗaukar jakarsa da yake sanya muhimman abubuwa a ciki ya kama hanyar fita. Da sauri ta sha gaban sa, me kake nufi Prince? Na taho wajenka amma kana neman wulaƙanta ni. Hannu ya ɗaga mata kawai ya fita ƙofar ofis ɗin. Za ki fito ko in rufe ƙofar da ke a ciki? Jiki a matuƙar sanye Nuwaira ta fita daga ofis ɗin, ko ta kanta ya nema bai yi ba. Ya miƙa a sakataren sama kullum ya yi tafiyarsa da mungun gudu ya figi motar har kamar zai bangaje Nuwaira. Yana fakin bai tsaya ɗaukar komai bai fito daga motar. Tana zaune a falon ta zuba uban tagumi tana tunanin yadda Haidari mai gota lokacin dawowarsa. Kamshin turaren da ta ji ne ya sa ta ɗago kai. Murmushi ta saki mai kyau tare da furta Hamma cikin siririyar murya ta ambaci sunansa. Yana tsaye tare da harɗa hannuwa a ƙirjinsa ya karya kai gefe, fuska cike da annuni. A hankali Salma ta isa gare shi tare da rungume shi ta baya. Ta bashi welcome kiss. Lumshe ido ya buɗe fes a fuskar ta ya ce daga salalliyar murya, ummuna, salonki na kashe min jiki. Hamma, ina ka tsaya ne yau kam ka daɗe? Ki bari kawai ummuna, yau aiki ya so ya yi min yawa, yanzu ma da ƙyar na iya ya kice shi. Ayya sannan Hamma, ai da ka kira ni sai na taya ka. Ta yi magana tana kallon cikin idonsa. Kuma fa haka ne, amma karki damu, ke ce ma za ki riƙa zuwa ofis ɗin da kanki. Bata yi magana ba sai ƙara rungume shi da ta yi, ɗaura kanta a fafaɗin ƙirjinsa. Hannu ya kai kan cikin ta tare da shafa ya ce, fatan bebi na bai takura wa ummuna ba. Baki ta turo ta ƙwace jikinta daga nashi. Bata yi magana ba sai rako hannunsa ta yi zuwa kan kujera, tsanake ta cire masa duk wani kaya masu nauyi da ke jikinsa. Ya rage daga shi sai singileti da gajeren wando. Hamma, food is ready, ko sai ka fara yin wanka? Narke fuska ya cikin shagwaba ya ce, sai yadda ummuna ta ce. Murmushi ta yi don wani lokacin sosai take mamakin yadda Yarima baya ko jin kunyar yi mata shagwaba. Mu je ka fara yin wanka sai ka ci abinci. Da kanta ta raka shi toilet. Wanka yi da ruwa masu zafi, yana fitowa ta taimaka masa ya goge jiki da towel, sannan ya zura jallabiya. Kai tsaye suna fitowa daga bedroom din dining suka wuce inda ta shirya masa lafiyayyen girki. Zama yayi Salma ta riƙa ciyar da shi har sai da ya koshi. Amsan cokalin yayi ya ɗebi abinci tare da kaiwa bakinta. Da sauri ta juyar da kai alamar a'a. Da mamaki ya ce, me yasa haka ummuna? Ba na jin ci ne amma ban gane baki jin ci ba ne, me kika ji to? Yayi tambaya yana tsare ta da ido. Shiga fuska ta yi ta ce, ban ci komai ba. Baki ci komai ba amma kika ce baki cin abinci. Haba ummuna, ki daure ki ci, ko kina buƙatar wani abu ne? Da kulawa yayi tambayar. Awara Hamma, Salma ta fada tana kallon sa. Awara kuma ina za mu samu awara da daren nan? Bata yi magana ba sai tashi ta daga kujerar ta nufi inda yake, a cinyarsa ta yi masauki, sannan ta ce, a cikin gari mana. Allah Hamma, ita kawai nake jin ci, ko za a kira su Zaituna ne su sayo maki? Makala kafaɗa Salma ta yi cikin sauri ta ce, a'a Hamma, sai dai mu je ni da kai domin su Zaituna sun yi aiki sun gaji. Ya iya dole ya amsa don baya muradin ganin ta kwana da yunwa, don haka sai ya ce, okay ummu na, duk yadda kika ce haka za a yi. Tashi ya nufi bedroom, hijab ya ɗauko mata, sannan suka fita. Cikin ikon Allah ba su yi tafiya mai nisa ba suka samu ana soyawa. Sayar mata Yarima yayi, sannan suka koma gida. Sosai yayi mamakin yadda ta zauna sai cin aurar take tare da yaji. Tana gama duk da bata cinye duka ba, ruwa ta kora ta saki gyatsa sannan ta gyara zama. Sannan ummu na, Yarima ya faɗa yana ƙara kallon ta. Yau Hamma, Salma ta bashi amsa. Ya buɗe baki zai yi magana kenan aka yi sallar magariba. A tare suka tashi, kowanne ya nufi bedroom ɗinsa don yin alwala. Yarima na gama alwala masallaci ya fita, ita kuma ɗaki ta gabatar da nata. Bai shigo gidan ba sai bayan da ya sallar isha'i. Bai samu Salma a falo ba, don haka sai ya shiga bedroom. Akan gado ya ganta kwance, zama yi gefen ta yana faɗin, wayo ni maraya, shikenan baki jin tausayi na, yau kwana 5 kenan kafin na dawo masallaci kin yi bacci fa. Da muryar tausayi ya gama maganar. Yanzu ya kake son a yi Hamma? Ta yi tambayar bayan ta tashi daga kwancin. A taimaka min in rage zafi, ya faɗa yana kashe mata ido ɗaya. Kai Hamma, Allah baka iya samun waje ba, yanzu sai ka bi duka gajiyar da ni. Da sauri ya ce, Allah yau kaɗan zan yi kuma a hankali, kin ji na ce Allah. Ya karasa maganar kamar wani marayan yaro. Dariya Salma ta tuntsire da shi don sosai Yarima ya bata dariya.
Da wannan damar ya samu ya fara shafar ta har sai da ya gama kashe mata jiki. Tana kwance a faffaɗan ƙirjinsa. Bayan komai ya lafa, a hankali Yarima ya kai hannu saman cikin ta yana faɗin, "Umma na, har yanzu cikin ya ƙi girma, in ga kina tafiya da ƙyar." Saurin buge hannunsa ta yi tana faɗin, "Allah ka daina, na daina Umma na." Yarima ya gama maganar yana sama da ita. Sai da na fara ita tsarkake jikinsa suka yi, sannan suka kwanta rungume da juna. A haka bacci mai daɗi ya ɗauke su. Washe gari da misalin ƙarfe 8 Yarima ne ya gama shirin sa tsaf don tafiya a ofis. Wayarsa da ke hannun Salma ne ta yi ƙara. Kallon sikirin ɗin Salma ta yi, gabanta na faɗuwa. "Nuwaira," ta furta da murya mai sauti. Wani irin razana ne Yarima idan ya firgita da jin sunan da Salma ta ambata. Tattaro nutsuwarta ta yi tare da kakalo murmushin ƙarfin hali ta ce, "Hamma, ga ana kiranka." An sayi tare da sanya ta cikin aljihu. Ganin haka da Salma ta yi, sai ta ɗiga ayar tambaya. Da sauri har da gudu ta koma bedroom, akan gado ta zube, wasu hawaye suka fara sauka kan fuskarta. Haka kawai ta ji zuciyarta bata aminta da waccan Nuwaira din ba. Yarima na tsaye kamar an dasa shi, sai da ƙyar ya iya tattaro nutsuwarsa sannan ya shiga bedroom din. Sosai hankalinsa ya tashi da ganin yadda take hawaye. Zama ya kusa da ita tare da jawo ta jikinsa, da narkewar murya ya ce, "Kukan me kike yi ne haka Umma na? Ki bar yin kuka, domin Nuwaira abokiyar aiki na ce, kuma kin ga yau kamar ban fita da wuri ba, shine ta kira ni. Karki ba wata kyakkyawar alakar mu da zargi." A tausashe yayi magana. Shiru Salma ta yi, ta kasa tsayar da hawayenta dan tun jiya ta gama da wasu abubuwa. Buɗe baki ta yi da ƙyar ta ce, "Yar wajen aikin ku shine ta kira baka ɗauka ba." Girgiza kai ta yi cikin wani irin yanayi. "Na roƙe ki Umma na, ki yi haƙuri ki bar batun nan, kar wata matsala ta same ki, domin a wannan yanayin da yake ciki bai kamata ki riƙa sanya damuwa a zuciyarki ba. Ki daina tunanin wata Nuwaira, domin babu komai tsakanin mu da ita." Cikin sigar lallashi da kwantar da murya ya gama magana. Salma bata yi magana ba, sai gyara kwanciya ta yi tare da juya masa baya, domin ba ta buƙatar waɗannan maganganun nasa. "Baki ce komai ba Umma na?" Yarima ya faɗa yana jawo ta jikinsa. Bai samu bata gama rufe baki bai sanya bakinsa cikin nata. "Fatan kin fahimci magana ta." Kasa cewa komai ta yi dan ya gama kashe mata jiki. Kiɗa kai kawai ta yi ido limshi. Murmushi Yarima ya sake tare da shafo fuskar ta, yana son sanyin halin Salmati, domin ita mace ce mai haƙuri da yafiya. Kafin mutum ya ga ɓacin ranta da wahala. "Sai na dawo Umma na, a dawo lafiya, Allah ya tsare," ta faɗa tana niyyar tashi. "No, kwanta ki huta kin ji my princess." Murmushi ta yi tare da ɗaga masa hannu alamar bye. Ajiyar zuciya ya saki tare da gyara rigar jikinsa sannan ya fita da ƙudurin sai ya nuna Nuwaira kuskurenta. Ƙarfe 9 da mintuna ya isa ofis. Bai jira komai ba ya fara aikin, domin ya samu wasu fayil akan teburinsa, sannan ga ragowar na jiya. Sosai ya yi aiki, bai samu kansa ba sai ƙarfe 1. Sai da ya shiga ya ɗauro alwala sannan ya nufi masallacin da ke waje. Bayan ya idar da sallah ne ya fito, yana tafiya wayarsa ta fara ƙara. Murmushi ya sake ganin sunanta ya fito ɓuro-ɓuro. Ɗauka ya tare da karawa a kunne, "Barka da warhaka my princess." Daga ɗayan ɓangaren Salma ta amsa, "Barkan mu da yamma, fatan kawo ni lafiya." "Lafiya lau Ummu na, fatan ke ma haka." "Alhamdulillah," ta bashi amsa. "Madalla, Allah ya sa kin ci abinci." Yarima yi tambayar yana buɗe ofis. Murmushi mai sauti ta yi ta ce, "Na ci Hamma, kai ma da fatan haka. Yanzu na dawo daga masallaci zan ci." Ya ba ta amsa daidai lokacin da idan sai shiga cikin nata. Wani bugu kirjinsa ya har sai da ya ji kamar zai faso ya sauka ƙasa. Sam ya manta waya yake da Salma. Kalma ɗaya kawai ya iya tuna, ita ce da Salma ta ce, "Hamma, na barka ka ci abinci, ban son ka zauna da yunwa." Ƙara kara wayar yayi a kunne sai ya ji shiru. Hakan ya tabbatar masa da ta kashe wayar kenan. Cike da ɓacin rai ya ƙara kallon ta. Zaune ta yi ta sanya shi gaba tare da zuba masa ido kamar za ta lashe shi. "Wai ni da me kike nufi?" Yayi tambayar cikin masifa. "Haba prince, wai ko da yaushe tsakanin mu sai faɗa? Ka fahimce ni, dan na ce ina son ka bai kamata kana min irin haka ba." Hararar da ya aika mata shi yayi sanadin makalewar sauran magana. Ke ki saurare ni da kyau, ni nan Yarima Hafiz ba ni da ra'ayin yin mata biyu. Tun wancan time din na faɗa miki, amma kin ije ko? Wallahi zan yi miki wulakanci. Menene na kira na ɗazun da safe ina tare da matata? Na taɓa ce miki ina son ki? Tun wuri ki kama kanki da ni. Magana yake amma gaba ɗaya hankalinsa na ga abin da yake cikin kwamfuta. Sai dai duk wanda ya gansa haka zai tabbatar babu wasa a cikin lamarinsa. Shiru Nuwaira ta yi tana kasa yin magana domin gaba ɗaya ta firgita daga Yarima. Duk da irin soyayyarsa da take masa, za ta iya haƙura da shi don zuciyarta ba ta iya jurewa cin mutunci. Ka yi haƙuri Prince, ba zan ƙara kiran ka ba. Ka sani soyayya da ita zan mutu, domin kai ne mutum na farko da na taɓa jin ina son sa. Shi ne na so mu ƙulla kyakkyawar alaƙa, amma tunda Haka bai samu ba in na yi maka fatan alkhairi. Tana jira maganar ta ɗauki handbag ɗinta ta fita. Da kallo bi ta ko kaɗan bata bashi tausayi ba, dan idan ya barta shi za ta jawo bala'i. Yana zaman lafiya da Salmar shi. Wace ce Nuwaira? Asalin sunanta Nuwaira Mustapha Umar. Alhaji Mustapha Umar haifaffen garin Katsina ne. Sana'ar su ce ta kawo shi garin Bauchi. Nuwaira ita ce ya ta biyu wajen iyayenta. Yar gata ce gaba da baya, musamman wajen Hajiya Mariya da ta kasance mahaifiyarta. Budurwa ce mai kimanin shekaru 20, ta yi firamare da sakandare duk a Bauchi. Yanzu haka tana shekarar ƙarshe a jami'a. Sun fara haɗuwa da Yarima ne a bikin wata ƙawarta. Tunda ta gan shi ta ji a duniya babu wanda take so take ƙauna sai shi. Shi kuma tun nan wajen ya nuna mata yana da matar da zai aura. Wannan shine tsakanin Yarima da Nuwaira. Yana ganin Nuwaira ta fita ya rufe laptop ɗin, dan sai ya ji ya tsana aikin gaba ɗaya. Kewar Salma ya dirar masa, don haka bai jira koyan ba sai ya ɗauki kiɗin motar sai ya nufi gida. Fitowarta daga wanka kenan tana ɗaure da tola ƙirjinta, gani ta yi an turo ƙofar, da sauri ta kalli wajen. Yarima ta gani tsaye ya kafe ta da idanuwansa masu saukar mata da kasala. A hankali ta taka har wajen da yake tsaye, jikinsa ta shirye tana faɗin, "Dawo ruwa da rana Hamma." "I umma na," ya bata amsa yana taɓa sumar kanta. "Ai time ɗin tashi bai yi ba fa, me ke damun, me ya dawo da kai? Na zo jika miki sumar nan ne, naga kin yi wanka baki wanke ta ba." Yana magana yana ƙara shigar jikinta. Murmushi ta yi tare da zama jikinta daga nashi ta nufi gaban miro tana faɗin, "Bara na gama kwalliya sai mu yi magana." Kafin ta gama rufe baki har Yarima ya yi sama da ita. "Kai Hamma, wai baka gajiya ne?" "Ta ya zan gaji da ba fure na ruwa? Kin ga yanzu bebin jikinki yana buƙatar irin wannan abun dan yana ƙara masa kwari, shi yasa kika ga bana wasa. Babu wani nan, kai dai ka cika wayo." Ta dire tana turo baki. Murmushi kawai Yarima yayi sannan ya shiga aikinsa. Bai saurara mata ba sai da natsuwa ta zo masa da kansa yayi mata wanka, sai kukan shagwaba take masa. Rayuwa mai daɗi suke shi da Salma. Yanzu baya da wata matsala tun da yayi wa Nuwaira kashedi ɗin ƙarshe bata kuma zuwa ofis ɗin ba balle ta kira wayarsa. A kwana a tashi babu wuya wajen mai yanzu cikin Salma ya shiga wata 8. Wata rana suna kwance bayan sun darje juna. Salma tana kwance fan tana saman cinyarsa, wayarsa ta yi ƙara, yana duba ya ga namba ɗin Hajjaci Baɗo. Da sauri ya ɗauka tare da tattaro nutsuwa. Sallama yayi bayan sun gaisa. Hajji ta ce, "Ina Salma ce?" "Ga ta nan Hajji," Yarima ya bata amsa yana miƙa wa Salma wayar. Amsa Salma ta yi suka gaisa da Hajji tana tambayar ta ya jikin. Ba dai matsalar komai ko? I shine amsar da Salma ta ba Hajja sannan ta miƙa Yarima suka ci gaba da magana inda ta ce, "Kana ji na ko? Kawo Salma gida gobe don ka san dai al'ada ko." Damu gaban Yarima ya faɗi da maganar Hajji, suna tsaka da soyayyar su za a raba su. To mai saurare, bari mu dakata anan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.